ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرة التي فيها
نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما ينفعنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, yau muna Talata, 11 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah shekara 1438, da muke gabatar da wannan tafsiri a masallacin Malam Yahya Wali Mali. A jiya mun kwana a cikin Suratul A'raf, aya ta 41 daidai. Yau za mu tashi aya ta 42, wallazina amanu wa amilu salihat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها، أولئك أصحاب الجنة، هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات، wa'inda suka yi imani da Allah kuma suka yi imani da annabin Allah kuma suka yi imani da littafin Allah, ba gudu ba ja da baya suka tsaya kuma wa amilu salihati, suka yi aiki da abin da suka yi imani. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah yake ba ma dora ma rai face abin da rai zai iya ɗauka. Ulaika ashabul janna, wa'innan da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ma'aikin Allah, suka yi imani da littafin Allah kuma suka yi aiki da shi, Allah ya ce wa'innan su ne mabuta aljanna, hum fiha khalidun, za su dawama cikin aljanna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghil, za a wanke musu abin da yake cikin zuciyarsu, abin da yake cikin zukatansu, min gillin, na keta da hasada, tajri min tahtihim al-anhar. Aljannan nan da za su shigar da su wanda koramuna ke gudana ƙarƙashin sa. Wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada. Wa inda suka dace da aljanna suna cewa godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirya da mu ga wannan musulunci. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance masu shirya ba, laula an hadana Allah, ba don Allah ne ya tabbatar da mu akan fitra ta la ilaha illallah. Laqad ja'at rusul rabbina bil haqq, hakika manzannin ubangijin mu sun zo mana da gaskiya. Kowane manzo ya zo mana da gaskiya, ya zo mana da littafi. An i'budu Allah, akan mu bauta ma Allah, wa tanibu taghut, min nisanci dukkan abin da ake Ba Allah. Wa nudu an tilkumul janna, sai ai kira, ana kiransu zuwa ga wancan aljanna, uritumuha, Allah ya ce na gadar muku ita, bima kuntum ta'malu, da abin da kuke aikatawa a duniya. Lamma zakara ta'ala ahlul asfiya, yayin da Allah ya ba da labari wato wa'inda suka kekace, zukatansu babu alheri, zuciyarsu sai tafi. Fa qala, Allah ya ce walladina amanu wa amilu salihat, wa'inda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ai amanat qulubuhum, zukatansu ne suka yi imani, suka gaskata Allah da ma'aikin Allah, suka gaskata littafin Allah, suka yi riko da abin da manzon Allah ya zo da shi. Wa amilu, suka yi aiki as-salihat, kyawawan ayyuka na ƙwarai, bi jawarihim, da gabansu, suna sallah akan lokaci. Diddu ulaika alladhina kafaru bi ayatillah, sabanin wa'annan kishiyoyin wa'inda suka sanya, wa'inda suka kafirce ma ayoyin Allah, wa takbaru anha, suka juya ma alqur'ani baya, suka juya wa gaskiya baya, wa takbaru, suka yi girman kai. Wa yunziru ta'ala, Allah yana faɗakarwa ala annahu iman, lalle wa'inda suka gaskata Allah suka yi aiki na ƙwarai, wannan shine alamar imani. Wal amalu bihi, aiki da littafin Allah shine babban imani. Allah yake la nukallifu nafsan illa wus'aha, Allah bai dora ma rai fa sai abin da rai ke iya ɗauka. Ulaika ashabul janna, Allah yake wa'annan su ne ma'abuta aljanna, hum fiha khalidun, suna masu dawama cikin wannan aljanna. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sai muka cire musu abin da yake cikin zukatansu, min ghillin ay min hasadin wa bughdin, abin da yake cikin zukatansu na hasada wa bughdin da keta, kama ja fi hadisai Bukhari, ya zo a cikin hadisai daban-daban. Wato Allah ya dora ma rai abin da rai zai iya ɗauka ba. Allah bai dora ma rai abin da rai zai iya ɗauka ba. Shi ne Allah yake cewa hatta sallah, Allah ya saukar da sallah akan matakai guda bakwai. Matakai huɗu ala wujub, matakai uku ala istihbab. Idan ka zo sallah, Allah ya ce kana da iko, kana da lafiya, kana da koshin lafiya, Allah ya ce ka yi tsayuwa ba da jingina ba. Idan rashin lafiya ya same ka kaman jiri, Annabi ya ce ka yi sallah da jingina. Idan tsayuwa ya gagara, Annabi ya ce ka yi sallah a zaune ba da jingina ba. Idan zama ba jingina ya gagara, Annabi ya ce ka yi zama da jingina. Kai sallah a zaune a jingine. Wa'annan su ne matakai guda huɗu akan wajibi: tsayuwa ba jingina, tsayuwa da jingina, zama ba jingina, zama da jingina. Idan ka kasa, Annabi ya ce ka yi sallah kana kwance ta hannunka na dama. Idan aka yi sitira, Annabi ya ce ka yi sallah a rigingine kana kallon sama. Idan ya gagara, Annabi ya ce ka yi yadda za ka yi. Wa'annan su ne matakai guda bakwai. A irin wannan ne Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Idan ba za ka iya yin ibada ba, idan ibada da za ka yi kai zai iya cutar da kai, kamar alwala, hannunka ya ƙone, ba za ka iya shafar ruwa a kai ba saboda kuna. Misali, ko karaya ne an maka ɗauri, aka ce idan ka zo alwala sai ka yi shafa kan wannan dare, akan wannan ɗauri. Idan ya zamana ido ne aka yi maka tsaga, sai ake cewa kada ka yi rukuni, kada ka yi alwala, shi kenan ka kiyaye, saboda kiyaye wannan musulunci abin da aka gaya maka zai cutar da kai, musulunci ce kada ka yi abin da zai cutar da kai. A nan idan ka zo alwala ba za ka wanke fuska ba, sai ka je ka yi taimama, ka shafa abin da ya sauƙaƙa, amma kada ka kusantar da ƙuran ya kai ga idonka, saboda kada ya cutar da kai, saboda Allah bai dora mana abin da zai cutar da mu.
Ya dora mana musulunci abin da za mu iya. Sannan Allah yake cewa dangane da shari'a, haka nan azumi, Allah bai wajabta shi azumin nan ya zama dole ga mara lafiya ba. Allah ya wajabta azumi akan bayinsa, amma ga mara lafiya Allah yake cewa wanda yake mara lafiya, maridun aw ala safari, wanda yake mara lafiya ko matafiya kan hanya, fa iddatu min ayyamin ukhra. Allah yake yana iya jinkirta ya bar azumin, yayi azumi bayan Ramadan idan ya samu lafiya. Amma idan ya zama na tafiyan nan in yayi azumi yana ganin bai zai wahala ba, annabi yake azumin shi ya alheri. Idan kuma a tafiyan ya ga cewa azumin nan zai wahala da shi, aka ce bari shi ya fi alheri. Haka nan rashin lafiya, idan rashin lafiyan bai tsanani ba, kana ganin bai zai cutar da kai ba, za ka iya yi, ba za ta tagayyara ba, aka ce ka yi shi ya alheri. Amma idan zai kai ga cutar da kai, Allah bai saukar da musulunci wahala ga bayi. Idan in aljanna suka shiga aljanna, inna ahlul janna, idan mutanen aljanna, idza siqu, idan aka gangarar da su ana kada su zuwa aljanna, ila aljanna, wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumar. Wato a lokacin da za a kada yin aljanna zuwa aljanna kadawa, hatta idza ja'uha, har idan suka zo dab da aljanna, futiyat abwaab, wa ta buɗe kofofin aljanna duka takwas. Ila da kullu abwaaba jannata khalidina fiha. Ana ce musu ku shiga kofofin aljanna, kuna masu dawama a ciki. Akwai annabi yake ke cewa daga cikin sahabbai irin su Abubakar, annabi ya ce wallahi Abubakar, ƙofar aljanna duka takwas, kowane ƙofa yana ga Abubakar ka shiga tana. Saboda ne, saboda aikin shi ya dace da kowane aiki, kowane ƙofa. Annabi ce idan za ka roƙi aljanna, ka roƙi Firdaus, domin ita ce babba, domin ita ce dukkan wata ni'ima daga ita take fara fitowa. Annabi yake cewa inna ahlul janna, ka sani inna ahlal janna, ma buta aljanna, idza siqu ila aljanna, idan aka tura zuwa shiga aljanna, wajadu inda babiha shajara, sai su samu itaciya a ƙofar aljanna, fi asli saqiha, a kasan bishiyar, ainani, akwai wato idon ruwa guda biyu. Fasharibu min ihdahuma, sai in aljanna su ɗauki ɗayan su sha, fa yamsahu ma fi sudurihim min ghillin, sai Allah ya cire musu hasada, Allah ya wanke musu bakin ciki da keta. Fa huwa sharabun tahur, wannan shine zai tsarkake musu zukata, ya tsarkake musu ciki, ya zama na cewa shikenan mutum bai zai ji cikin shi ta cika ba, mutum bai zai ji fitsari ba, mutum bai zai ji ba haya ba. Waqtasalu min al-ukhra, ɗayan kuma sai su wanka da ɗayan, shikenan babu tsamin jiki, babu tsamin hamata da sauransu. Fajarrat alaihim nadratu na'im, sai Allah ya saukar musu da ni'ima. Falam yasbitu wa lam yashabu, ba za su ji kishi ba, ba za su ji yunwa ba, ba za su ji gajiya ba, ba za su ji sun koshi ba. Ba'daha abadan. Annabi yake daga wannan shan mutum da fitsari da zubar da miyau da majina, wannan ka har abada, wannan ka dama al'amari ne wanda ke na duniya. An amirin mu'minin, an karɓo daga amirin mu'minin. Wane ne amirin mu'minin? Ali bin Abi Talib, shine Sayyidina Ali. Nahwan, irin wannan hadisi, min hada kama sayati fi qawli wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumar. A lokacin da za a ce wa in aljanna ku gangara zuwa ga aljanna gangarawa, insha Allah wa bihi thiqa wa alayhi taqlan. Wa qala Ali radiyallahu anhu: inni la arju an akuna ana wa Uthman wa Talha wa Zubair min alladhina qala Allah ta'ala fihim wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Sayyidina Ali ke cewa ina fatan in Kasance ya kasance ni da Usman da Talha da Zubair min alladhina qala Allah ta'ala, muna daga cikin wa'inda Allah yake cewa wa naza'na ma fi sudurihim, mu wanke abin da ke cikin zukatan su min gillin, na hasada da keta da bakin ciki. Rawahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ne ruwaito shi. Qala sami'tu al-Hasan yaqul qala Ali, Ali ya ce an saukar da wannan ayan akan mu ne fina wallahi ahlu Badar. Ayan nan ta sauka ne akan ahlu Badar. Nazalat wa naza'na ma fi sudurihim min gilli. Allah ya ce mu wanke abin da ke cikin zukatansu na hasada da keta da bakin ciki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kullu ahli aljanna yara maq'adahu minan nar. Kowanne ɗan aljanna Allah zai nuna mai mazaunin kujerar a cikin wuta. Fa yaqulu laula anna Allah hadani, in ba don Allah ya shirye ni ba da wancan kujerar shine matsayi shine makoma na. Fa yakuna lahu shukran, shikenan sai bawa aljanna yana gode ma Allah, Allah na gode maka da ka shiryatar da ni ga hanyar shiga aljanna. Allah ka dace da mu. Wa kullu ahli nar, dukkan ɗan wuta yara maqadahu min aljanna, sai an nuna mai masaukin shi aljanna, ga kujerar shi aljanna da yayi da'a a duniya. A ce tilkumul janna uritumuha, a nuna mai. Fa yaqulu laula Allah hadani, fa yakunu lahu hasratan, inda Allah ya shirye ni na bi shirya wannan Allah ne da wancan wurin ne shikenan kawai, shikenan sai asara kawai ta gani saboda na karya ta gaskiya yau tabewa ne. Wasu a wani wurin ta kashi dan wuta zai ce ya Allah, me yasa ka nuna mun rahama, me yasa ka nuna min gida na aljanna, a bari mana kawai da shiga wuta. Sai mutum ya zo ga lada na sadaka, ga lada na azumi, ga lada na sallah, ga lada na ziyara, shi ne ainihin sada zumunta. Sa'an nan a waye garin Allah ya ce bawan Allah baka yi don ni ba, ka yi ne don a ce kana zumunta, don a ce kana sadaka, don a ce kana sallah, don a ce kaza. Allah ya ce ila ila alladhina kuntum tura'un, ka je ga waɗanda kake yi domin su su sakanta maka a duniya, su sakanta maka a nan wanda kake yi don su a duniya. Allah ya ce ne a mai da ladanci ya zama kura abin shekewa kawai. Sai Allah ya nuna maka aljanna, ya ce ga aikinka. Daga nan ana mai da kayan aikin ladan ya koma kura, an keke shi ya zama iska da toka. Sa'an nan kawai sai ka ga gidanka na aljanna ya koma gidan wuta, sai ka ga kawai ya koma duhu baki irin tana ci ban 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 ban. Sai Allah ya ce to ga makomanka. Allah ya kare. ولهذا لما أورثوا مقاعد أهل النار من الجنة, a yayin da Allah zai gadar da kujerun ‘yan wuta min aljanna da ke aljanna, waɗanda suke wuta kujerun da Allah ya gadar musu da sun aiki na gari za su dace da shi aljanna, sai Allah ya gadar ma ‘yan aljanna waɗanda suka tsallaka kujerun su na wuta. To kuma ‘yan wutan da suke cikin wuta sai Allah ya gadar musu da kujerun ‘yan aljanna wanda suke tsallake kujerun su na wuta. Sai Allah ya ce ku haɗa gidaje biyu ko kuma ku haɗa gidaje. Nudu an tilkumul janna uritumuha bima kuntum ta'malun, sai a kira an gadar muku da wannan aljanna bima kuntum ta'malun, da abin da kuke aikata. Ai bi sababi a'malikum nalatkum rahma, saboda aikin da kuke fitar yau da gobe, yau da gobe. Sallar asuba kana barci, wani lokacin ka ji gajiya ya tafi a jikinka, wani lokacin kana cikin gajiya sai ka ji as-salatu khairun minan nawm, sai ka tashi kawai kana ne alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daga mutum ya miƙe ya nufi bayi, ya je ɗauki buta, ya yi tsarki, ya kyautata alwala, ya zo ya raka kai ne faji, ya kama hanya ya zo masallaci. Ba don komai ba ne, yana so ya yi bacci amma Allah ya kira shi.
Allah ce ne ai bi sababi a'malikum, saboda wa'innan duka lokutan da kuka yi da sallah, nalatkumur rahma, shi yasa rahma ta same ku, shi yasa Allah ya lulluɓe ku da rahmarsa a yau. Fa dakhaltumul janna, sai ga ku yau Allah ya hore muku shiga aljanna. Wa tabawwa'tum manazilakum, Allah ya gadar muku ya nuna muku ga mazaunin shi. Anna ahadakum lan yadkhuluhu amaluhu janna, Annabi ya ce wallahi babu mutumin da aikin zai shigar da shi aljanna. Qalu, sai sahabbai suke cewa wala anta ya Rasulullah, ko da kai? Qala wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadli. Sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa da falalarsa, ni Muhammad. Aka ce bawa zai jayayya gobe kiyama. Allah ya ce a auna aikin shi a shigar da shi da rahamata. Sai ce Allah ba da rahamata ba, a sani da aikina. Allah ya ce a'a, da rahamata. Ya ce Allah da aikina. Allah ya ce da rahamata, ya ce da aikina. Allah ya ce to a auna aiki. Idan aka auna aiki, a ga aiki ya aikatu, sai Allah ya ce a ware haƙƙin ido. Idan aka ware haƙƙin ido tun haihuwarka har zuwa mutuwarka, sai ka ga ladan da kai gaba ɗaya ya ɗauki biya haƙƙin ido. Shi yasa duk aikin da kai bai sai sa ka aljanna ba, sai dai Allah ya shigar da kai. Innama yadkhuluna aljannata bi rahmatillah. Ana shiga aljanna ne da rahmar Allah. A wannan ne idan ka ga mutum wani irin aiki bai shigar da mutum aljanna, wato irin wannan aiki. Wata Ramadan wata ne za ka ga wani yanzu nan yana cikin ganiyar neman kuɗi hujjar da kai kuma sai ka zo ka samu da wannan daman. Wallahi duk wanda ya ga kanshi a masallacin ya zauna yana tafsiri, yana sauraron tafsiri, wallahi ba dama ce ba, Allah ne ya da kai zuwa ga wannan. Sai ka gode ma Allah da ya zaɓe ka yin wannan lokacin kana sauraron ayoyin Alƙur'ani. Numfashinka fi sabilillah, sa'an nan sauraronka fi sabilillah, sa'an nan mala'iku suna roƙa maka gafara matuƙar kana cikin masallaci, daidai kake kamar kana cikin ibada. Wani yana cikin neman abin da zai ciyar da iyalan shi, wani yana fafutukar neman halal, wani yana zaune ne kawai bai san me ke damun shi ba, ba karatun Qur'ani ba, ba sauraron tafsiri ba, ba kasuwa ba, yana zaune kawai ana buga surutu. To kaga irin wa'annan Allah bai nufe su da irin wannan wurin. To sai ni da kai sai mu gode ma Allah da Allah ya karkatar da jinmu zuwa ga jin Alƙur'ani lokacin da aka Allah ya tabbatar da mu a cikin kusantar da'a gare shi. Sai Allah yake cewa wa nada ashabul jannati ashabun nar.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. Mutanen aljanna, mazauna aljanna. A'a, ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار. Mutanen aljanna suna kiran mutanen wuta. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Wallahi mun tadda abin da Allah yake mana alkawari a duniya, idan kuka yi aikin alheri za a ba ku aljanna. Wallahi mu kam mun tadda wannan alkawari gaskiya ne. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ya ku ƴan wuta, kun tadda abin da Allah ya gaya muku kuma gaskiya? Qalu na'am. Sai su ce ƙwarai. Fa azana mu'adhdhinun bainahum.
Sai a ji mai sanarwa yana sanarwa tsakankanin su, an la'natullahi ala zalimi, tsinuwan Allah ya tabbata ga wanda ya zalunci kanshi. Allah ya halice ka a duniya, ga ƙarfi, ga hankali, ga tunani, ga basira, ga komi, amma sai zamana cewa mai kai maƙaryaci ne, sai zamana kai mai cin amana ne, sai zamana baka da alƙawari, sai zamana kai maƙetaci ne, kai mai hasada ne, kai mai cin naman mutane ne, kai ka zamana mashayin giya ne, kai mai zina ne, kai ɗan luwaɗi ne, ka kasance ɗan fashi, ka kasance mai zagin iyaye, ka kasance mutum ne wanda baka tausaya ma ƴan uwanka. Irin wa'innan shine Allah zai ce alla'natullahi ala zalimi, mutumin da tsinuwa ta tabbata ga mutumin da ya zalunci kanshi. Irin wannan daman, irin wannan garabasan, irin wannan kyauta da Allah ya gadarwa bayin Allah na ƙwarai, bai tadda shi ba. Alladhina yasudduna an sabilillah, su ne waɗanda suke toshe hanyoyin Allah. Wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati kafirun. Su a ranar alkiyama Allah ke zai da su a wa'annan kafirai. Alladhina yasudduna an sabilillah, wane ne alladhina yasuddun? Wa'inda suke toshe hanyoyin Allah. Allah yake cewa wato duk mutumin da yake bakin cikin ci gaban musulunci, da duk mutumin da idan ya ji yau musulunci an ci ƙarfin musulunci ta ɓangaren yana jin daɗi, sai kaga cewa yana fifita 'yan adawa akan masu imani, da wa'inda suke hana isar da sabon Allah, da wa'inda idan aka kawo taimakon gina makarantu ko gina masallatayya sai su hana, da wa'inda idan aka ba da zakka a taimaka ma talakawa sai su sa a aljihunsu, sai su toshe su hana, da wa'inda idan suka ji ga wani ci gaba na taimakon bayin Allah gajiyayyu sai su hana. Alladhina yasudduna an sabilillah, aka samu ga malama suna karantarwa, aka hana su karantarwa. Malama suna wa'azi, wa'azin nan na hakika, qala Allahu qala Rasulullah, sai a je a tadda wasu, sai a je a musu zagon kasa, a ce wa'innan bayin Allah ba sa wa'azi, zagi suke yi, ba sa kaza, kaza suke yi, a zo a hana su. Duk mutumin da ya shiga tsakanin ya datse hanyoyin Allah, Allah ya ce mutumin da yake gani shi da a karanta ayoyin Allah a bari shi, shi ne murnar shi. Allah ya ce man ada li waliya, duk mutumin da yake ja da bawana ba da bawana yake fada ba, Allah yake cewa faqad azantuhu bil harbi, ya shiga yaki da Allah. Alladhina yasudduna an sabilillah, kana wa'azi dole ka faɗi gaskiya, gaskiya na zai yi wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da cancanta Allah ya saukar da Alqur'ani, kuma Qur'ani da gaske ta sauka, da gaskiya, don tabbatar da gaskiya Allah ya saukar da Alqur'ani. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Kalmomin Ubangiji Qur'ani cike take sidikan da gaskiya. Wani irin gaskiya? Shine ahkamihi, da gaskata hukunce-hukuncen da Allah ya hukunta. Allah ya halatta halal, ka yi da'a. Ya farlanta farilla, ka yadda. Ya haramta haram, ka yadda. Ya sunnanta sunnoni, kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ka bi sunna, saboda Annabi ya ce mai, Allah ya ce mai, laqad kana lakum fi rasulillah. Yukhbiru ta'ala bima yukhatibu bihi ahlun nar. Allah na ba da labari, Allah maɗaukaki, bima yukhatibu bihi ahlun nar, da abin da yake tattaunawa da yan wuta, yake ba da labari ala wajhi taqrir, akan fiska na tabbatar da hukuncin da yayi, wa tawbih, akan zargin su da yake yi, idza istaqarru fi manazilihim, a yayin da yan aljanna suka tabbata a mazaunin su na aljanna, yan wuta suka tabbata a mazaunin su na wuta.
An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, kun samu abin da ubangijin ku ya muku alkawari gaskiya? In aljanna su ce qalu bala, qalu na'am, ƙwarai ya Ubangiji, abin da kai mana alkawari mun tabbatar da shi gaskiya ne. In wuta su ce ya Allah, mun tabbatar da abin da ka tabbatar akan mu gaskiya ne. Annaha huna mufassiratu lil qawmi, ay qalu lahu, Allah ya ce da su qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kun tadda abin da Ubangijinku yayi muku alƙawari gaskiya ne? Qalu na'am. Allah ya ce wa'adan alayhi haqqan, alƙawari ne wurin Allah gaskiya. Inna a'tadna lil-zalimina nara, hakika mun yi tanadin azaba ta wuta ga zalimi wanda ya zalunci kanshi. Inna a'tadna lil-zalimina ne nara, shine a nan Allah yake cewa mi alla'natullahi ala zalimin, inuwan Allah ya tabbata ga wanda ya zalunci kanshi. Kama akhbara ta'ala fi surati Safat, fattala fara'ahu fi sawa'i jahim, yayin da mutum ya haka da ya hango kawai sai gan shi a tsakiyar jahannama. Aiki ta yi sa mutum zai ce rabbi ji'un, ya Ubangiji a dawo da ni duniya, la'alli a'malu salihan, Allah zan aikata aiki na gari. Allah ke kalla magana koma baya babu, wa min wara'ihi jahannam, baya ga jahannama ce, gaba jahannama, baya jahannama. Shikenan sai Allah yake cewa qarra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatl al-qalib yawm Badr. Annabi lokacin da aka gama yaƙin Badar sai ya fuskanci su Abu Lahab, su Abu Jahal, su Utba bin Rabi'a, su Umayya bin Khalaf, su ga suna nan Abu Jahal bin Hisham ya ce wa ya Utba bin Rabi'a wa ya Shayba bin Rabi'a wa summiya ru'usahum hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kun tadda abin da ubangijin kai muku alƙawari gaskiya? Na ce ku yi imani da ni, kuka ce ƙarya nake yi. Yau wa yake da gaskiya, wa yake da ƙarya? Fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, ni na tadda abin da Allah ya gaya min gaskiya ne. Wa qala Umar, sai na Umar yake cewa ya Rasulullah, tukhatibu qauman qad jifu, yanzu kana mutane magana bayan sun riga sun mace, sun zama gawaki. Faqala wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda ran annabi yake hannunsa, ma antum bi asma'i lima aqulu minhum, wallahi ban kai su din abin da nake gaya musu ba, walakin la yastati'una an yujibu, sai dai Allah bai ba su iko su an min magana na ba, amma suna ji na sama da yadda kuke ji. Wa qawluhu ta'ala fa adana mu'adhdhinu bainahum, ay a'lama mu'allim, Allah ya sanar da mai sanarwa, wa nada munadi, mai kira ya kira, Allah ala zalimin, ay mustaqirratun alaihim, inuwan Allah ya tabbata a gare su. Thumma wasafahum bi qawli alladhina yasudduna an sabilillah, Allah ya so suke hana ruwa gudu, su hana musulunci ci gaba. A rufe makaranta kaza, a rufe wuri kaza, a toshe wuri kaza, za ka taimaka ma makaranta sai a ce ma wani makaranta, sai a ce ma a'a. Za a gina masallaci, wanda za a ba wa ne masallaci, sai a ce a'a. Ga wanda ya cancanci limanci, sai a ce a'a. A irin haka sai ka ga cewa musulunci ake wa zagon ƙasa. Wa yabquna hayuwarka ay yasudduna an-nasa an ittiba'i sabilillah, a kanke mutane daga bin musulunci, a hana su sakat. Akwai shekaran da ya kai ga cewa wallahi bursa na Saudi aka hana zuwa, aka hana sam, aka ce ba a yadda a ɗauki bakin fata ƙasar Larabawa, ya zama na Saudiya special. Ya kai ga cewa aka ce takardar Saudiya idan mutum ya yi karatu ya samu digiri ko ya master ko ya doctor digiri, wannan takardar ake cewa wanda ke da sai ya fi ka kima.
Saudi sai suka ɗauki alƙawari, duk mutumin da ya gama makaranta za su gina mai gida, sa'annan su gina mai makaranta da masallaci ya ci gaba da yada addinin Allah. Su sun ɗauki alƙawari za su dinga ba shi albashi har iya rayuwar shi. Allah ya ba su. Tun da ka yi karatu mun tabbatar ka yi, je ka yi wa musulunci aiki, mu kuma alƙawari ne za mu ci gaba da tallafa ma rayuwarka. Alladhina yasudduna sabilillah. Kaga yaro ya samu nasara, yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana da hazaƙa, don an ga musulmi ne kawai ta cire sunan shi. Aiki kaga mutum dan an gan shi simahum fi wujuhi, yana da alaman wato musulunci, aka ga yana da alaman imani. Yana da alaman imani. Idan ya zo wurin ɗaukar mai za a ɗauke shi aiki, idan aka ga alamar musulmi ne sai ka ga an hana musulmai aiki. Sai ka ga wani a wurin aiki yana yaƙi da musulmai. Hatta mutum a ce lokacin juma'a ya yi, mutum yana ƙoƙari ya ji aikin juma'a, sai a ce ka zaɓa ko juma'a ko aikinka. Sai ka ga mutum ya gwammace ya daina yin sallan juma'a saboda kamfani da gangan. Kuma Lahadi a ba su dama su je wurin ibadansu, ranar Laraba a tashe su da wuri su je wurin ibadansu, amma kai musulmi ranar juma'a ana ka. Akwai manya-manyan makarantu da manya-manyan kafirai arna na ciki, idan suka zo za su zana ma yara jarabawa, sai su zana jarabawa lokacin juma'a. Wani lokacin wani jarabawa sai a bari sai ranar idi, sai a ce muku za su zana muku wannan fefa ƙarfe 9, dole ka je ka zana. Ya su duna kawai da musulunci ake yayi. Ka je filin screening wurin aiki, wurin abin nan, ka je ka wuce mataki na farko, ka wuce mataki na biyu, ka je mataki na uku, sunanka ya bayyana, sai aka ga sunanka ba irin waɗanda ake buƙata ba. Nan ta kawai sai a canza sunanka. Kana jira za ka fita babba a soja, babba a sojan ruwa, babba a sojan sama, sai ka tadda babu sunanka. Kawai ba don komai ba ne saboda sunanka Muhammad. Alladhina yasudduna an sabilillah wa shar'ihi, da waɗanda suke hana shari'a ta musulunci. Za a yi hukunci da abin da Allah ya ce, sai wani ce a'a, idan aka ce za a yi shari'a ai mu za a ɗaure saboda mu ne barayi. Kawai a bi a yi a hankali, a ɗauki littafin nan a shigar cikin gida, a yi ƙoƙari dai a lallaɓa. Za ka ga alƙali a ɗauke shi a ce mai za ka yi hukunci, ce ni kam in kun yarda ne hukunci da abin da Allah ya ce. A'a, in dai abin da Allah ya ce ne a'a, ka je kamanta, sai ce bai zai yi ba. Sai a samu ɗan duniya ce a shi ka je. Ƙarshe sai ka ga mutuwan shi Allah ya ba shi mutuwa irin ta wulaƙanci. Yana ganin ga gaskiya sai ya toshe gaskiya, sai ya goyi bayan ƙarya, sai ya taimaka ma ƙarya. Allah kuma sai ya goyi bayan gaskiya gobe kiyama. Sai Allah ya ɗauki ladan wannan mutumin wanda ya aikata irin zalunci da aka zalunce shi a duniya, sai Allah ya ba mu wanda aka zalunta a duniya shi azzalimi, sai Allah ya ɗebi zunubin wanda aka zalunta sai a ba mu azzalimi, ya ce jahannama, ai kuma aljanna. Allah yake ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, take Allah yake karɓa. Wa ma ja'a bihi al-anbiya'i, da duk abin da annabi ya zo da shi sai kaga ana kutun gwila, ana faɗa. In ka ce qala Allahu qala Rasulullah, wani sai ya ji har zuciyar shi fi sabilillah. In dai tsakani da Allah magana ta gaskiya za mu bi fi sabilillah. A cikin Alqur'ani ba inda Allah yake kai biyayya da shi, kai biyayya ga wani, sai dai kai biyayya ga manzon Allah. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Don kace a tsaya tsayin daka akan abin da sahabbai suke.
Abin da ya shigar da su aljanna shi zai shigar da mu aljanna. Sai mutum ya ce akan mu. Wa yabghuna an takuna sabilu ma'ujatan ghairi mustaqima. Mutum yana so kullum musulunci ta dinga baya, ka fifita arne akan ɗan uwanka. Alladhina yattakhiduna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin ayabtaghuna indahum al-'izza. Yanzu zaka nemi ɗaukaka wurin arni? Wallahi duk yadda ka kai da san arni, ka fifita arni akan musulmi, Allah ya ya mutu. Sa'an nan kai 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 kai, ƙarshe ya kama kai kulle, ya tozartar da kai, ya yi da kai, ya yi da kai, ya yi da kai, ƙarshe da sai kana nadama ranar da nadama bai zai maka amfani. Hatta la yattabi'uha ahad. Su yi, su yi, su yi har su hana ruwa gudu, har ya zama na an rufe wannan wurin ba magana. Idan aka tabbatar da cewa wannan filin an ba ma wa'annan za su yi makaranta ba, sai ka ga wani ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, sai ya ga an rusa wannan tsari, saboda kawai kada a yi musulunci. Wa hum bil akhirati kafirun. Allah ya ce albishirin ku ƙyale su, su a lahira kafirai ne. Ai hum bi liqa'illah, su saduwarsu da Allah, haduwarsu da Allah gobe kiyama, fi daril akhirati kafiruna. Allah zai tada su fandararru wa'inda suka juya ma gaskiya baya, ai jahiluna, wa'inda suke jayayya a duniya, mukazzibuna, masu ƙaryata ayoyin Allah a duniya. Bidalika la yusaddiqunahu, suka ki gaskata alqur'ani, wala yu'minuna bihi, suka ki imani da alqur'ani. Falihaza la yubaluna bima ya'tuna min munkar, shi yasa ba su damu da duk abin da suke aikatawa na mummuna ba. Sun zai sha giya, ya ci mushi, ya ci haramu, ya ci alade, ya ci duk abin da ya ga dama zai ci. Min ƙauni, ya yi mummunan magana, ya faɗi abin da yake so, wal amal, ya aikata abin da ya ga dama. Li'annahum la yakhafuna hisaban alayhi. Allah yake don ba sa gudun, ba sa tsoron akwai hukunci, suna ganin babu wata hukunci. Wallahi da yawa ba sa sallah, da yawa ba sa sallah. Idan mutum ya karanci boko, ya karanci boko, ya karanci boko, boko ta kasance boko, ya fada cikin wasu ƙungiyoyi, wallahi sai kaga ya bar musulunci. Dama tun yana ƙarami iyaye ba su gina ta kan imani. Ka ji tsoron uban da ya karanta, ya zubar da dukiyar shi akan ɗan ke ilmantu ilimi na duniya, bai ilmantar da ɗanki akan lahira ba. Wallahi ƙarshen da uban yana kuka lokacin da kukan shi bai da amfani. Yana ji yana gani, yaro yana tantacewa shi. A ƙarshe gobe kiyama Allah ya fara zuba uban cikin rijiyar wuta, kai ka hana ɗanka. Wala iqaban fahum sharrun nasi aqwalan wa a'malan. Allah ya ce wa'annan su ne mafi sharrin mutane aqwalan, a wurin maganganu. Idan suka zo siyasa sai su muku alkawari, za mu zuba muku titi, za mu gyara muku famfuna, za mu gyara muku wuta, za mu taimaki talakawa, za mu yi kaza, za mu taimaka ma wasu, za a gyara masana'antu, za a yi kaza, za a yi kaza, a yi muku alkawari. Allah ya ce aqwalan, maganganu da suka yi muku alkawari duka ƙarya ne. Wa amalan, ayyukan da suka ce za su yi duk banza ne, ba abin da za su, kawai dama sun yi ne don a zaɓe su. Wani kuma ya yi don ya auri ƴarka. Akwai wanda na sani ƴaƴan shi Allah ya ba shi ƴaƴa kyawawa, maƙocina, ƴaƴan shi kyawawa, sai ya sama kanshi buri. Shi kenan sai Allah ya jarabce shi. Duk waɗanda za su auri ƴaƴan shi maƙaryata ne. Wannan wani ya zo daga Abuja ya ce idan kika aure ni, kin ga wannan fili na saye shi miliyan 3. Sa'an nan zan yi miki kaza, zan miki kaza. Yarinyar ta ce a'a, ba ta so. Uban ya ce shi ma uban yayi yayi yayi, yarinya ta ki, tun daga kuɗi. Ta ce ga wanda take so, talaka. Baban ya ki. Sai wani ya zo shi kuma da ya zo bai da komi.
Yana zuwa kawai sai dai hayar mota irin ta miliyan 20 da ya faso ya zo. Rigar su ma idan ka gani sama da ƙasa haya ne. Da ya zo sai ɗauke kuɗi maƙudai. Ya ce, "Baba, ni ina so a yi auren nan da wata ɗaya. Na ga baka da sana'a kuma ga girma ya yi. Na maka albishir, ana ɗaura aure shekaran farko za ka je aikin haji da matanka. Ga wata mota na ije, motar ɗiban yashi, tifa lafiyayya, ana ɗaura aure naka ne. Na maka alkawari za ta ci gaba da makarantar boko. Ga wancan gidan na mallaka mata, in dai har ya tabbata mata ta ce." Aka yi aure. Ga dan ƙarerin gida ya je kama na shekara guda. Gida na haƙiƙa. In ka ga gidan tabbas ka san gidan shi, gidan ya haɗu a matsayin gidan shi. Ya yi wata 6. Yaya har yau ba bai je aikin haji ba. Ina mota? Har yau ba bai ga motan ba. Yarinya yanka biyu. Duk ƙarya ne. Haka yar ita ma a kan ƙarya aka yi auren. Ƙanwan a kan ƙarya aka yi auren. Mai bin a kan ƙarya aka yi auren. Dukkan su uku suna wahala, uba na wahala. Ga waɗanda suke buƙatar su auri ƴaƴan yaƙi saboda talakawa ne. Buri. Arzikin mutum yana ne, arzikin mutum yana jikin shi. Arzikinka yana gudu da jininka. Matuƙar baka mutu ba, kar ka cire tsammani a cikin arziki, a cikin wadata. Allah ke wadata wanda ya ga dama. Amma sai ka ga mutum yana ganin kamar tsiyaci, gani yake za ka tabbata haka, alhali Allah yake daga wanda ya ga dama. Ka je ka karanta mana, yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha. Ka je karanta qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ka zabje wanda ka ga dama, wa tuzillu man tasha, ka kaskantar da wanda ka ga dama, wa tu'izzu man tasha, ka daga wanda kake so. Biyadikal khair, duk duniya, duk alheri yana hannunka. Allah ka samu cikin alheri. Sai Allah yake cewa wa bainahuma hijab. Na bismillah.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wa bainahuma hijab, tsakanin su sai Allah yake cewa akwai shamaki. Wa alal a'rafi rijalun ya'rifunahum bisimahum. Daga wannan Allah ya sama wannan sura, suratul A'raf. Wa alal a'raf, akan wato tozon a'raf, rijalun, akwai wasu mazaje, ya'rifuna kullan bisimahum, kowanne ana gane shi da alamominsa. Wa nadaw ashabal jannati an salamun alaikum, a kira mutanen aljanna akan amincin Allah ya tabbata gare ku. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Su mutanen A'raf za su gaida mutanen aljanna, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Lam yadkhuluha, Allah yake su kan ba za su shige ta ba, wa hum yatma'un, amma suna buri, suna sa rai, suna kwaɗayin shiga aljanna. Wa idza surifat absaruhum tilqa'a ashabin nar, idan suka juya fiskokin su zuwa, wa idza surifat, in aka juya fiskokin su zuwa ga 'yan wuta, qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin. Sai su, ya Allah, ya Ubangijinmu, kada ka haɗa mu da wa'annan mutanen azzalimai wa'inda suka zalunci kawunan su a duniya. Lamma zakara ta'ala mukhatiban ahlul janna, yayin da Allah ya ba da labari 'yan aljanna ma ahlin nar, tattaunawa da mutanen wuta, nabba anna bainal jannati wan nari hijaban, tsakanin aljanna da wuta akwai shamaki. Wa huwa hajizun mani', Min husuli ahli nari ila aljanna, akwai abin da zai hana in wuta shiga aljanna. Qala Ibnu Jarir: wa huwa suwar, wani abu ne, wani shamaki ne da Allah ya sa. Alladhi qala Allah ta'ala, wanda Allah yake cewa ciki: fa duriba bainahum bi surin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiruhu min qibali al-azab. In aljanna, a lokacin da in aljanna za su yi aljanna, wallahi mu sani cewa dan aljanna idan ya zo shiga aljanna, kafin dan aljanna ya shiga aljanna, idan aka ba ma dan aljanna littafin shi da hannun dama, ba shi kenan ya shiga aljanna. Za a ce mai to ga siradi. A kan wannan siradi ga shi nan dai an ba shi hannun shi, takardar shi da hannun dama, yana cewa: "Ha'umu iqra'u kitabiya, jama'a ku ga littafina, inni zanantu anni mulaqin hisabiya." Wallahi ni dai ina gani an gama hisabi, hukunci ta yi kyau. Wa huwa fi 'ishatin radiya, ina cikin yardajjen hukunci. Fi jannatin aliya, yau ka hukunci ta tabbata, aljanna ta tabbata. Fi jannatin aliya qutufuha daniya. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi ayyamin khaliya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, amma wa'inda za a ba su littafin da hannun hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, sai kaga mutum yana cewa: kai tona, ina ma ba a bani littafi na ba. Wa lam adri ma hisabiya, ina ma ban san menene hukunci na ba. Ya laitani kanat alqadiya, kai to a ce wannan shine hukunci na. Suna cikin wannan sai ce: halaka anni sultaniya, mulki na a duniya, lafiya na a duniya, hankalin da Allah ya bani a duniya, da wadata, da sarauta, da duk da kaza da kaza, bai sa na shiga aljanna ba. Halaka anni sultaniya. Yana cikin haka sai ji kira kawai: khuzuhu fa ghulluhu, ku damƙe su ku jefa a wuta. Thumma al-jahima salluhu, cikin rijiyar cikin wuta ku sake su. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, sa'an nan ku rarrafe su a cikin sarƙoƙin wuta. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim, domin sun kasance ba su yi imani da Allah. A nan wa'annan sai ake cewa faduriba bainahum bisurin lahu, sai Allah ya sa shamaki tsakanin su. Su waye? Munafukai. Munafukai. Allah yake: nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Sai wa'annan munafukai suna cewa: ku ba mu mana daga cikin hasken ku nan. Sai a ce: qila irji'u wara'akum faltamisu nura, ku juya baya, a baya muka samu hasken nan. Suna juyawa, faduriba bainahum bisurin lahu, sai Allah sai ne sai ya shiga shamakin mu'minai da munafukai. Munafukan ma an ba su littafin su da hannun dama, an ce musu kowa ya zo nemi aljanna, a zuwa shiga. Musulmai ne sun yi aiki, amma munafunci ya rinjaye su. Sa'an ce su wuce, suna tafiya kawai shikenan. Annabi yana tsaye akan siradi yana rabbi sallim, rabbi sallim, Allah, Allah ka ba su aminci, Allah ka tsallakar da su, Allah ka tsallakar da su. Annabi yake wani zai zo yadda ka san walƙiya zai wuce. Sai ce Allah ya ce annabi, ina wutar? Annabi ce Allah ya so, ka wuce wuta. Wani annabi ya ce zai zo yadda ka san gudun iska, haka zai tsallaka wuta. Wani zai zo yadda ka san gudun doki, haka zai gudu, zai wuce wuta. Annabi ya ce wani zai zo yadda ka san abu wanda ya fi sauri a duniya, haka zai wuce wuta. Wani zai zo yadda ka san gudun dan adam, haka zai wuce wuta. Wani zai zo akan kafa siradin nan yana tafiya yadda dan adam yake tafiya, yana sauri. Wani kuma idan ya zo yana tafiya kamar zai faɗi, kamar zai tsira, haka yana tangal tangal. Idan ya je nan, ƙugiyar nan ta zaftari tsokan jikin shi. In ya zo ta nan, ƙugiyar nan ta zaftari tsokan jikin shi, saboda irin laifukan da ya yi. A haka haka ya sha da ƙyar. Wani annabi ce yana ja da gwiwa, wani yana ja da duwawu, haka ana tafiya, ya kamar zai faɗi, ya sha da ƙyar, a haka haka har ya tsallaka. Wannan ma an ba su littafin su da hannun dama, amma ku bi. Ba wai an ba ka littafi da hannun dama aljanna ya wajaba ba, a'a, ga hanya, ga hanya, ga ƙugiya, ƙugiya, ga ƙugiyar sallah, sallah ya yi kyau, za ka wuce, ga zakka, ga azumi, ga Ga biyayya ga iyaye, ga sabon iyaye, ga giya, ga ƙarya, ga amana, ga alƙawari. Wa'annan kogiyar ga su yadda ka san bariyar haka Allah ya yi control daban-daban. Wannan takardar da Allah ya baka da hannun dama shine bibaka katin ka na cikakken dan aljanna. Ga shi nan zaka wuce. Idan aka zo ta ce ma ina visa, kun bai ka nuna passport, ta ce visa ka ya mutu. Sai ka ga kugiyar ta fuske ka, kun bai a ije ka anan har ana yi haka a lahira. Kamata dinu guda yadda ka san ke gudana a duniya haka lahira. Bayan Allah, mu tsaya tsayin da irin wannan wata. Idan ba mu tsaya mun ninka aikin mu ba, ba mu tsaya mun ninka nafilfilu ba, ba mu tsaya mun ninka gafara ba, ba mu tsaya mun ninka zikiri ba, karatun Alqur'ani, wallahi mu kirkiri kuka. Annabi ce idan ka nemi kuka take tabakau, ku kirkiri kukan sabida ne. Annabi ce mutumin da ya zubar da hawaye don tsoron Allah, gafaran Allah, Allah ya zo. Kana cikin kuka, haniyar mari kai mutumin da yake cikin yana cikin sallah kawai kuka ta rinjaye. Annabi ce wannan shine imani. Yau a ce kana cikin kiyamu dai ana sallah, kawai limami sai tadda wata aya, aya sarabilu min katurani. Allah yana bada irin tufafin yan wuta, ana bada labarin yan wuta, kawai a lokacin kawai sai ka fashe da kuka, sai ka wani sha sha sha. In ya fito masallaci na bada labari, Allah me waye san me ya bani kuka? Haka kawai muna sallah sai fashe da kuka. To me ya sa shi kuka? Imani. In ka ga mutum yana sallah yana kuka, wallahi kai ne shaida da imani. Za ka ga wanda ya taɓa kuka a sallah, wani yana karatun Alƙur'an bai taɓa kuka ba, wani ya zauna haka nan kaɗai bai taɓa kuka ba. Amma za ka gani ɗan fashi suka ƙwace kuɗi ko ba da kuɗi a su ba, aka ce ku kwanta, aka yi musu tsumagiya, sai ka gana wayo ihu. Amma ga shi nan ya tabbatar ba abin da ya a rayuwarsa, ba sallah mai kyau, ba sadaka mai kyau. Yau a ce yanzu nan a ce duk ajalin ta yi, a rufe ƙofar nan, a ce kowa aikin tsaftace, wallahi za ka ga yadda za a yi zufa. Ai zufan nan ba za ka ji ba, Allah ba za ka ji zufan nan. In dai za ka tsira, wallahi zufan nan ni'ima ne. Yanzu ba kana jin iska ko ta ina kana jin daɗi, kana gani zafi ba, wallahi a ce ajali ta yi, a rufe nan kakaf, a ce aikin ka zai fitar da kai, ka ga zufa, kaga mutum bai jin zufan, yana tunanin ya za a yi kawai ya fita. Ana cewa kai zo mana ka ansa, zai ce a'a, ka gummace ka zama baya duk da zufan, ka gummace ka zauna a zufan saboda kakkaje. Amma tambaya, ma za ka damtum li dinillah, me ka gabatar domin taimaka ma addinin Allah? Sai ka ga tambayar na farko, haka annabi yana zuwa makabarta da sahabbai, shikenan kawai sai ya haka rami, ana hakawa sai ya ce wa zai shiga? Sai wani sahabi ce zai shiga. Annabi ce shiga. Da ya shiga sai annabi ta mai da a mai da kasa, aka mai da kasa, aka zauna mintuna kaɗan, annabi ta tono shi. Da aka tono shi ya yi fasara. Annabi ya ce mai wani abin da ake cewa tambayan kabari gaskiya ne? Sai ce ya Rasulullah, ka bani dama mana na yi magana ɗaya. Sai ce ne magana ka? Ya ce Allah ya azurta ni da diga, wannan diga na ba da shi fi sabilillahi, na ba ma Allah da manzon Allah. Yace me faru? Yace a kai ake tambaya na, ta ina na samu kuɗin diga, ta ina na me nayi wa musulunci da diga? Aka tono ni, an tambaye ni kaza na sha, an tambaye ni me addini na na sha, waye annabi na na sha, me aiki na na sha. Sai aka dawo kan arziki na, ya aka yi ka samu diga? Allah ya ce sai ya tambayi kowa ta ina ka samu sai ka ta ina ka kashe, min aina iktasabuha wa fima anfaqahu, ta ina ka tara dukiyar, ka ƙwace da kan wata, a'a tsafi kai, a'a sihiri kai, a'a fashi kai, a'a damfara kai, a'a zalunci kai, a'a wayo kai. Mai gidan kai baka shago, kullum kana ware da kawo da kawo da kawo, kaya na ta ragewa da kawo.
Kuma yana baka jaka 2 kullum sallama, abincinka da na mace da abin da za ka samu kaɗan ci a gida. Kullum jaka 3, kai kana gani kana da wayo, sai ka tara wannan kuɗi, ya ka ce maka kai na ka samu, sai ka fara zama. Ke sa in an kare ta ƙofar nan, wanda aka fara tambaya na farko, shi na ƙarshen bai jin zuba, shi yana gani idan aka gama, kila in aka zo wurin shi, shi mai tambaya ya gaji, sai ce ku sai an jau tambaya. Allah yake cewa wa idza surifat absarun tilqa ashabin nar, idan aka juya fuskar mutanen Araf, su wane ne mutanen Araf? An Ibn Abbas qala al-Araf suwarun taqafu fi, sai ke cewa al-Araf, wasu ke cewa al-Araf dan kutallin bainar jannati wan nar, yake wani dutse ne wani nasun wanda Allah zai tsare wasu mutane min ali zunubi, wa'inda suke da zunubi, bainar jannati wan nar. Aljanna ladan su, aikin su na gari ya tsallakar da su wuta. Kuma sai wasu ake cewa mai wa'innan mutane ashabul araf, wa'inda zunubin su da ladan su daidai da daidai, ba sa wuta ba sa aljanna, suna kan wani dutse, su ne ashabul araf. واختلف في العبارات المفسرين في أصحاب الأعراف من هم؟ Sahabbai suke ake cewa su wane ne mutanen Araf? Wa kulluha qariba turja'u ila ma'ana wahid, yana dawowa ne kan ma'ana guda ɗaya, wa huwa annahum qaumun istawat hasanatu wa sayi'atu, su ne mutane da zunubin su da ladan su daidai, zunubin su, kuna fahimta na, ya hana su ga aljanna, ladan su ya tsallakar da su wuta, amma me bai kai ya shigar da su aljanna. Zunubi daidai, lada daidai, ba sa aljanna ba sa wuta. Nassa alaihi Huzaifa bin Huzaifa wa Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Ibn Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, wa ghairi wahid min as-salaf, ba ɗaya ba daga cikin magabata, wal khalaf, da an yi wa'inda suka mai bayan su, rahimahumullah, Allah ya ji kansu. Wa qad jaa fi hadisi marfu, ya zo daga cikin hadisi wanda aka danganta kai ke zuwa ga manzon Allah, ake cewa qala su ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amman, akan wa'innan mutane Arab su wane ne? Annabi yake cewa amman istawat hasanatu wa sayyatu, su ne mutanen da ladan su da zunubin su daidai da daidai. Fa qala ulaika ashabul araf, wa'innan su ne mutanen Araf, lam yadkhuluha, ba za su shiga aljanna ba, wa hum yasma'un, amma suna sa rai su shiga aljanna. Qala su ila rasulillah amma istawat hasanatu wa sayyatu, ake tambayan annabi su wane ne mutanen da zunubin su da ladan su ya daidai? Fa qala innahum qaumun kharaju usatun bi ghairi idni abaihim fa qutilu fi sabilillah. Annabi yake cewa mutane ne suka fita usatun, kuna bayyana na, da suka fita cikin rashin biyayya ga iyaye, bi ghairi idni aba'i, iyaye suka ce kar ku je yaƙi, fa qutilu fi sabilillah, sai suka fita yaƙi da annabi, suka je suka yi yaƙi. Wannan darajar yaƙi da suka ce annabi yaƙi ya tsallakar da su wuta. Biyayya, rashin biyayya ga iyaye da suka ce kar ku je yaƙi, sai ana shiga aljanna. Qala Sa'id bin Mansur an abi qala su'ila Rasulullahi an ashabil a'raf, aka tambayi annabi su wane ne mutanen A'raf? Qala hum nasun qutilu fi sabilillahi bi ma'siyati abaihim, mutanen da qutilu suka ta yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, bi ma'siyati abaihim, amma akwai ne, akwai wato ɓacin ran iyaye a kansu. Fa mana'ahum min dukhulil janna, wannan sabawan su da iyaye da rashin kyautata ma iyaye sai ana shiga aljanna. Ma'siyatu abaihim wa mana'ahum min an-nar, ya hana ya name ya tsallakar da su wuta, amma sai ana shiga aljanna. Annabi yake cewa an Sa'id al-Khudri, an karɓo daga Sa'id al-Khudri wa Ibn Abbas, ya ce wallahu a'lamu bi sihhati hadhihi al-akhbar, Allah ya fi sani wato daidai wannan labari. Fa bainama hum kadhalika id tala alaihim rabbuh, sai Allah ya bayyana.
Fa qala lahum idhabu fadkhulul janna, sai Allah ya ce ku je ku shiga aljanna. Su waye mutanen A'raf? Sai Allah ya ce wa idza surifa absarum tilqa'a ashabin nar qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin. Ya Allah, kada ka hada mu da wa'annan azzalimai. Fa bainama hum kadhalik, suna cikin kirari ga Allah, sai Allah in tala'a alaihim rabbu, sai Ubangiji ya bayyana gare su. Fa qala lahum, sai Allah ya ce idhabu fadkhulul janna fa inni qad ghafartu lakum. Ku je ku shiga aljanna, a yau ni Allah na gafarta muku. Wa qala Abdullah bin Mubarak an Abi Bakr al-Adani, daga Abu Bakar al-Adani, qala qala Sa'id bin Jubair wa huwa yuhaddithu dhalika an Ibn Mas'ud, ya ce daga Abdullah dan Mas'ud, qala yuhasibu an-nasu yawm al-qiyamah, Allah zai kididdiga aikin bayi ranar alkiyama. Faman kana hasanatu aktsaru min sayyi'atihi bi wahida, mutumin da ya kasance ladanci ya ninka zunubin, ya fi zunubin shi da guda ɗaya, ladanci ya fi zunubin shi amma da ɗigo ɗaya, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Wa man kana sayyi'atu aktsara min hasanati bi wahida, duk mutumin da zunubin shi ya rinjayi ladanci da ɗigo ɗaya ko da rabin ɗigo, Allah yake ba zalunci, sai ce yau sai wuta ta kankare wannan rabin. ثم قرأ قول الله فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية, wanda ma'aunanki suka yi nauyi, aikin shi na lada suka yi nauyi, Allah ya ce فهو في عيشة راضية, yana cikin mai rayuwa abin yarda, yana daga cikin mutanen aljanna. ثم قال الميزان يخف بمثقال حبة, aka ce ma'aunin lahira yana nauyi daidai kwayan zarra, idan aka sa kwayan zarra sai ƙara nauyi. Wa yurajji'u qala wa man istawat hasanatuhu wa sayyi'atuhu, mutumin da ladan shi yayi daidai da zunubin shi, kana min ashabil a'raf, sai Allah ya dora shi akan dutsen a'raf. Fa waqifu ala sirat, sai a dora su akan sirat. Thumma arafu ahlal janna, su gane in aljanna, wa ahlun nar, su tantance in aljanna in wuta. Fa idza nazaru ila ahli aljanna, idan suka ga mutanen aljanna, nadu, sai su kira su, salamun alaikum, amince tabbata gare ku aljanna. Wa idza surifa absaruhum ila yasarihim, idan aka juya zuwa ga hagunsu, zuwa ga ƴan wuta, nazaru ila ahli nar, idan suka ga mutanen wuta, qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, ya Allah, kada ka samu daga cikin mutanen nan azzalimai. Na'udhu billahi min manazilihim, Allah ya tsare mu daga masaukin wuta. Qala fa amma ashabul hasanat, amma wa'inda ladan su ya rinjaye, fa innahum yu'tuna nuran yamshuna bihi bayna aydihim, sai Allah ya ba su haske a babban yatsan su, wa bi aymanihim, daman su ya kasance toci ta sanadiyar gurabun alwala. Wa yu'ta kullu abdin yawma idin nura, sai Allah ya ce ya ba wa kowane mumini haske, nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim, yaquluna rabbana atmim lana nurana, suna tafiya suna cewa ya Allah ka cika mana hasken mu, Allah ka cika mana hasken mu, a ka cika mana hasken mu, har su samu su tsallaka mi sirati jahannam. Wani kuma yana cikin haka kawai sai ya zo dab da jahannama, sai Allah ya ɗauke wuta, gaba duhu baya duhu, yana cikin tafiya kawai sai za mu cikin wuta. Allah ya tsare. Wa kullu ummatin nura, kowane al'umma Allah ya ba shi nu a haske. Fa idza ataw ala sirati, idan suka zo kan sirati, ga su akan gada wanda zai tsallakar da su kan wuta, sallaba Allahu nura kullu munafiqin, sai Allah ya kashe kowane dukkan haske na munafikai sai ya dishe. Wa munafiqa, da munafika mace. Falamma ra'a ahlul janna, idan suka ga mutanen aljanna, ma laqiyal munafiqun, abin da munafikai suke kai, qalu rabbana atmim lana nurana, sai mu'minai su, ya Allah ka cika mana hasken mu, Allah ka cika mana hasken mu. Haka suna ta wannan kirari. Annabi kuma yana cewa rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, Allah al'ummata, Allah ka ba su tsira, Allah ka ba su tsira. Annabi yana kira sai ya ga kowa ya gama shi. Fa amma ashabul a'raf fa inna an-nura kana bi aydihim, mutanen a'raf haske yana hannunsu, fa lam yanzi' fa hunalika yaqulu Allah ta'ala lam yadkhuluha wa hum yasma'un. Suna so su shiga aljanna amma suna buri, amma Allah ya ce ba za su shiga, lam yadkhuluha, ba za su shige ta ba.
Fa kana tama'u dukhulan, Allah yake wato tsammani nan shine shiga aljanna. Fa qala Ibnu Mas'ud: inna al-abda idza amila hasana, idan mutum ya aikata lada, kutiba lahu biha ashara, sai Allah ya rubuta masa lada 10. Wa idza amila sayyi'a, in ya aikata zunubi, lam tuktab illa wahida, ba abin da za a rubuta mana sai guda ɗaya. Thumma yaqulu: halaka man qalaba ahadahu asharati. Allah ya wadare mutumin da ɗaiɗaikun zunubin shi ya rinjayi goma goma na ladan shi. Allah ka sa kiyawa musu rinjayi munanan. Shikenan, sai ake cewa su wane ne ashabul a'raf? Su wane ne ashabul a'raf? Hada sai ake cewa wa qila hum auladu zina, su ne ƴaƴan mazinata, saboda an same su ba ta hanyar aure ba. Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna mu'minil jinni lahu thawabun wa alaihim iqab. Wato akwai wa'inda daga cikin mu'minan aljanu, akwai wa'inda suke da lada, akwai wa'inda suke da zunubi. Fa sa'alnahu an thawabihim wa an mu'minihim. Sai ake tambayan Annabi, su wane ne suke da lada, su wane ne mu'minai? Fa qala ala al-a'raf wa laysu fi janna. Su wa'inda ladan su daidai da zunubin su, Annabi ce ba sa cikin aljanna, suna kan a'raf ma ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma manzon Allah. Fa sa'alnahu wa mal a'raf, sai muka tambayi Annabi, me ake nufi da a'raf? Fa qala qa'idul janna, sai ce wani tudu ne na aljanna, tajri fihi al-anhar, wanda wannan tudun dukkan kogunan aljanna yana gudu ta wurin, wa tumbitu fihi al-ashjar, ga itatuwa a wurin, wa thimar, da ƴaƴan marmari akan a'raf. Akwai kayan daɗi mutum zai ci, amma ba irin na aljanna. Iskan aljanna ya kaɗa ƴan Araf sai suna jin daɗi, can kuma sai iska mai zafi na jahannama sai yana shafan aljanna, ƴan Araf sai suna neman tsari. Allah ka tsare. Abdullahi dan Abbas yake cewa, qala ya'rifuna ahlul janna bi bayadi wujuh, ana gane mutanen aljanna da fararen fiskoki, wa ahlin nar, ƴan wuta ana gane su ne bi sawadil wujuh, ana gane su ne da bakin fiska. Ana tashi ranar alkiyama, kowa zai tashi, dan wuta fiskan shi baki kere, dan aljanna fiskan shi fari sol. Haka Allah ya. Allah ka ba mu. An Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yake cewa lam yadkhuluha wa hum yatma'un, ba za su shiga aljanna ba, amma suna sa rai. An Ibn Abbas, inna ashabul a'raf, lalle mutanen da ke kan wannan tudun Araf, idza nazaru ila ahli nar, idan suka kalli ƴan wuta, wa arafuhum, suka gane ƴan wuta, qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, ya Allah kada ka haɗa mu da wa'annan. Qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, ya Allah kada ka sa mu tare da wa'annan. Mu ma Allah ka kare mu. Allah ka ba mu aljanna. Ina ga za mu tsaya a nan zuwa sati, zuwa gobe, sai mu shiga aya na gaba. Allah ka samu. Kurakuran Allah ka yafe mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من خير كل ذي عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كل ذي عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.